أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara mana ganin wannan safiya mai albarka, safiyar Laraba, 21 ga watan Jumada Ula, hijira 1445. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya maye mana bayan wannan musiba da alkhairi, kuma ya ba mu lada a cikinta, dangane abin da ya shafi 'yan uwa na wannan local government namu mai albarka Igabi a cikin jihar Kaduna da kuma sauran 'yan uwa na wato wannan yanki namu na arewa gaba ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajir lana fi musibatina hadha wa akhlif lana khairan minha. To wannan addu'a addu'a ce wanda yake dukkan musulmi kamata su mai da hankali a kanta. Saboda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min abdin tusibuhu musiba fa yaqulu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha illa ajara Allahu fi musibatihi wa akhlif lahu khairan minha. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, babu wani bawa wanda wata musiba za ta same shi ya ce, ya Allah, daga gare ka muke kuma gare ka za mu koma. Allah ka ba mu lada a cikin wannan musiba, ka maye mana bayanta da alkhairi. Ba wanda zai wannan addu'a face sai Allah ya ba shi lada bisa wannan musiba da ta same shi, kuma sai Allah ya maye mashi bayanta da alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wayannan ƴan uwa namu na wannan gari Tudun Biri, wanda yake ƙarƙashin gundumar Afaka, wanda yanzu yana ƙarƙashin gundumar Rigasa ne gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan ya zamanto sanadiyyar tsira a gare su. Kuma Allah shi ya san yadda asalin wannan al'amari ya faru. Mu dai muna roƙon Allah ya ba mu lada a cikin wannan musiba kuma ya maye mana bayanta da alkhairi. Abubuwan da yake faruwa a wannan ƙasa, babu shakka abubuwa ne wanda suke masu ban tsoro. Sai ana kashe mutane kamar ana kashe ƙwari. Yau ta kai matsayin akuyan mutum da take a cikin gidansa ta fi shi daraja, domin za a zo a wuce ta a kama shi a tafi da shi, a je ana ciniki da 'yan uwansa kamar ana cinikin gyaɗa ko wata akuya. Inda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, rushewan Ka'aba shine mafi sauƙi da a ce an zubar da jinin mumini guda ɗaya. Yanzu irin mutanen da aka zubar da jinanensu a wannan ƙasa tamu, wa ya san iyakacinsu? Da muminan da wanda ba muminan ba, duka an haɗa an rafke. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya tausaya mana, ya ba mu ikon gyara halayenmu, kuma ya gafarta mana abin da ya gabata. Lallai malamai suna ta bayanai a kai cewa a tashi a yi addu'a, a tashi a yi addu'a, a gaya ma Allah. Mu sani addu'o'i gaskiya ne, amma mu sani fa idan ba mu gyara halayenmu ba, To ko mun yi addu'an, addu'an ba inda za ta. Domin Allah subhanahu wa ta'ala cewa ya ilaihi yas'adu kalimu tayyib, sai ya ce wal amalu salih yarfa'uhu. Zuwa ga Allah addu'a take hawa, amma aikin ƙwarai shi ke ɗaukaka ta. Saboda haka mutane kowa mai ƙoƙari, kowa ya san laifin da yake tsakaninsa da Ubangijinsa, tsakaninsa da maƙotansa, tsakaninsa da ‘yan uwansa, tsakaninsa da sauran al'umma. Kowa ya sani. Mu yi ƙoƙari mu gyara laifuffukanmu don mu samu wato dacewa da karɓawa addu'o'in da muke yi. Wani mutum ya zo ya sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulallah, ud'u Allah an yaj'alani mustajaba da'awati. Qala adib kasabaka tajib da'awatuka. Tun da ya zo ya samu manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi, ya ce, ya Rasulallah, ka roƙi Allah ya sanya ni daga cikin wanda in sun yi addu'a Allah zai karɓa. Manzon Allah ya ce mashi, to ka kyautata neman abincinka, idan ya zamanto halal kake ci, halal kake sawa a jikinka na tufafinka, halal kake sha, halal kake ciyar da iyalinka, to in kai addu'a sai Allah ya amsa. Amma idan mutum zai zamanto haramun, ba ruwansa, duk inda ya samu abu zai ci kuma ya ciyar da iyalansa da shi, to ya za a yi mutum ya addu'a Allah ya amsa? Shi yasa shi nan ana ta magana ko ina, kowa tashi zai ce a yi addu'a. Amma addu'an ba ainihin mani'in addu'an da muke aikatawa ya yi yawa, abin da yake hana Allah ya amshi addu'an ya yi yawa. Wannan ya sa sai ya zamanto ana ta addu'an shiru. Allah ya sauƙaƙe. Saboda haka muna fatan ‘yan uwa musulmi, matan aure da suke cikin gidaje, da yara da suke karatun islamiyya da karatun makarantun allo, lallai ne mu yi ƙoƙari ci gaba da addu'a. Allah ya tausaya mana ba don halayenmu ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta ma ‘yan uwa musulmi baki ɗaya, mu ma in tamu ta zo kuma Allah ya azurta mu cika da imani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.